Nan a cikin matsala ta aure, malam na ba da shawara, duk tsanani, duk wuya, duk iyarin tsika da kai ya auren tara. A cikinsa akwai karayar arziki, talauci da yawan muhawara. Kar da ka ga haɗaɗɗiyar budurwa mai kyau da wushirya ga ta fara, a ce da kai auren tara ne, lallai ka kiyaye ta ya ɗan uwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni almajirinku Usama na Annabi, wanda mu saba kawo muku gudunmawa akan harkokin rayuwanku da kuma bincike akan rayuwa da sana'o'i da kuma bayani akan burje da kuma aurarraki da kuma harkokin rayuwanku ta yau da kullum. Kamar kullum, insha Allahu yau mun tsaya a wannan bigire ne, a wannan guri za mu kawo muku bayani akan auren ɗaya. Eh, auren ɗaya. A baya mun yi bayani, to amma kuma yanzu wannan shine sabon bayani da abin da mu gani a aikace da abin da yake a zahirance da kuma abubuwa wanda ittifaƙan aka tabbatar akan malamai suka yi magana a kansa. To insha Allah yau akan auren ɗaya za mu yi magana. Idan wannan ne shigowanka na farko, ana so ka danna like sannan kai subscribe saboda yan uwa su amfana. Insha Allah rabbi. Kamar yadda aka sani, yan uwa da yawa akwai waɗanda zaka ga wani lokacin mutum ya yi aure. Zaka ji an ce mutum ya yi aure. Kamar yadda wani mawaƙi ke faɗa, ka san aure yana silan samun ɗaukaka, wani kuma sai ya ɓaras. Tabbas akwai aure wanda yake zama silan ɗaukaka, akwai kuma aure wanda yake zama silan rashin arziki ko dai makamancin haka da kuma rashin zaman lafiya. Muna da auraraki guda tara a jerin ilimin hisabi da muke da su a tafiyan falaki. Akwai auren ɗaya zuwa gidan tara. To kowane aure akwai mai kyau, akwai mara kyau. To insha Allahu rabbi za mu kawo bayani dalla dalla. Ya kamata kowa ya san irin matan da zai aura. In kuma ganka a cikin matsala, to ka san ina ne matsalan yake. Wasu na tunanin sihiri aka musu ko wani abu nan baka sani ba, kuma dai yanayin aurenka ne aka ba kuma laifin matan ba ne, kai ka tsaya ganin laifin ta. Dan da yawa wasu idan aka yi musu bincike aka ce a'a, ai yanayin auren nasu ne haka, kuma sai ya kama ganin an ce yanayin auren su ne a haka, sai kuma ya kama ganin laifin matan, a'a ai ita ce ta ja mishi, ko kuma ya talauce, ai silan matan shi ne ya talauce. To ba haka ba ne gaskiya. Kowa da abokin arzikinsa. Eh, duk da akwai wasu abubuwa kuma da dama waɗanda yake binciken abun ba ɗaya ba ne. To akwai abubuwa da dama wanda za a iya yin bincike a tabbatar maka da ina ne matsalar take. Amma dai majority dai mutum ya zo ma da matsala, musamman matsalan ƙaƙanikayi a rayuwa ko rashin zaman lafiya, za ka samu yanayin auren nasu ne a haka. To yanzu za mu yi bayani akan auren ɗaya a taƙaice. In ka ji sai ka fahimta. In dai ka je wajen malami bincike ya ce ma auren ɗaya ne, to bari ka ji kirarin da wani shehin malami a ɓangaren hisabi ya yi wa auren ɗaya. Ya ce auren ɗaya a gidan A kenan. Ka san ma'anan A? Abin da ake nufi da A shine a ja da baya. In dai har ka je a bincika maka aure a ce auren gidan ɗaya ne, ai kaɗan abin da ake cewa shine a ja da baya. Kirarin da ake mar kenan. To alhamdulillah allazi faddala bani adama bil ilmi wal amali bihi ala jami'il alami. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami. Wa ba da al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Da farko dai kamar yadda na yi bayani, in a ce auren ɗaya shine a ja da baya. To da farko dai gaskiya shi auren ɗaya aure ne na soyayya sosai ba kaɗan ba. Saboda shi mijin ne ko kuma in ce shi saurayin ne zai dinga son yarinya soyayya mai tsanani wanda zai ji kamar ba zai iya rabuwa da ita ba. Ƙwarai kuwa, saboda ƙauna ne sosai wanda za ka ga mutum zai iya yin komai wajen ganin ya faranta wa matarsa. Eh, da kyautata mata saboda soyayya. Kuma sannan zai iya yin faɗa da kowa a kanta saboda tsananin soyayyan da yake mata. Wannan auren ɗaya kenan. Idan wannan ne shigowan ka wannan tasha na farko, ka danna mana liking, sannan ka danna subscribe, alaman ƙararrawa kenan, saboda yan uwa al'umman manzon Allah su samu su amfana. Kai ma in kai haka kana da ladan sadaka, sai Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. To, Kuma 'yan uwa a dinga ƙoƙari ana yin sharing saboda al'umman Manzon Allah su amfana. Duk mai ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai ƙaunar al'umma su samu waraka da sauƙi a rayuwa, in ya ga wannan bidiyo ana buƙatar ya sharing saboda Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. To, muna kan bayani akan wato ainihin auren gidan ɗaya. Na ce kuma abin mamaki a wannan aure shine duk wannan soyayyar da namijin ke mata, zai dinga mata soyayya, zai dinga nuna a'a ai ita ta musamman ce a tare da shi. Duk abin da zaka faɗa akan ta baya gani, duk abin da ya samu ƙoƙari ke kai mata. To amma kuma duk wannan soyayyar da yake mata da waɗannan abubuwan da yake mata, sai ga ita gaba ɗaya duk bata gani. Eh, ita duk bata ganin duk abin da yake mata. Kwata-kwata abin zaka ga wato baya burge ta gaskiya duk abin da yake mata. Ita da yayi da kar yayi ma duk ɗaya ne a gurinta. Allah sarki. Kuma zaka ga soyayya ce mai ƙarfi, musamman idan ana soyayya. Kaga da zarar an ce an yi aure, to san da yake mata zai kuma nunnunkuwa fiye da san da yake mata lokacin tana budurwa. Allah sarki. To wannan fa dai muna cikin bayani akan auren ɗaya kenan. To kuma kamar yadda muke faɗa 'yan uwa, ita matan a haka za ta dinga rayuwa ne akan ko da shi ko babu shi za ta iya rayuwa, ita bai shafe ta ba. Wani lokacin ma kaji tana yawan cewa ya sake ta. Wani lokacin ma kaga tana yawan kai ƙara gida. Gaskiya auren ɗaya, ƙara'an auren ɗaya gaskiya babu sirri. Ƙwarai ko babu sirri. Dan za ka ga matan tana nuna wa mijin halin ko in kula gaskiya. Lallai babu sirri kwata-kwata a cikinsa. Ƙwarai ko babu sirri. Sannan kuma abu na gaba, za ta dinga yawan kai ƙaranka wajen 'yan uwa da abokan arziki, ai ba a mata kaza, tana fama da matsala kaza, kana mata kaza, kana mata kaza. To kaga wannan rashin sirrin kenan. Ana fuskantar wannan tabbas duka a auren ɗaya. Kuma idan kana sana'a ko kana kasuwanci ko wani abu a ɓangaren sana'anka kuma, za ka ga komai yana tsayawa, harkokinka suna ja da baya. Komai naka gaba ɗaya harkokinka suna yawan lalacewa. Wani lokacin za ka koma, wani lokacin abincin da za a ci ma wata ran sai ka ga babu, sai dai a yi haƙuri. Sai dai in ita matan tana da ɗan sana'a haka ko tana da wani abu, sai dai ita ta ciyar da gidan. Saboda yanayi da ake shiga na babu a cikin wannan aure, to Allah ya kiyaye mu. Sannan za ka ga mutum yana shiga na yanayi na ƙunci da tashin hankali sosai ba kaɗan ba a rayuwa. Kuma za ka ga duk wannan tashin hankalin da suke shiga da rashin zaman lafiya, idan Allah ya sa suka rabu, za ka ga ina ganin kamar kai, ko kuma a ce ta rasu ko sun rabu ko wani abu ya raba su, sai dinga ganin kamar ba zai samu wata mace ba irin ta. Gani yake kamar ita kaɗai ce mace a rayuwa. Kuma duk da rashin mutuncin da take mai, shi kawai ainihin auren ne a haka, shi ne yake bala, shi ne yake santa sosai ba kaɗan ba, so mai tsanani. To Allah ya kiyaye. Kuma gaskiya zai iya cin bashin kowa. Zai iya cin bashin koma me, ko zai iya cin bashin kowa. Abin da nake nufi da kowa dai, zai iya cin bashi akan ya ga ya faranta mata. Wani lokacin ko bai da shi sai ya ci bashi akan ya ga ya tura mata ya faranta mata dan ya mata gwaninta, dan ya burge ta. Amma ita kwata-kwata wannan baya tsarinta. Ai auren ne babu godiyan Allah a cikinsa. Kuma shi ma za a ga yana mata wulaƙanci iri-iri shi ma daga baya. Musamman abu aka haifi 'ya'ya da yawa, za a ga wani lokacin ya zage ta, ya ci mutuncinta, ya wannan, ya wannan. To yasa in aka ce maka aure auren ɗayan, to gaskiya mafi alkhairi kamar yadda wancan malamin, wancan shehin malamin ya ce in ka ga ya zo gidan ɗaya to shine a ja da baya. To amma kuma kamar yadda 'yan uwa ina bayani nake cewa dan an ce mutum yayi nahisin aure, wannan kuma ba shi ke gwada cewa kuma ya zauna kawai tunda shine nahisin aure kawai ya zauna haka kawai ba. Eh, ba shi ke gwada haka ba. A'a, ka dage da addu'a, babu abin da addu'a baya maganinsa. Duk abin da ka dage da addu'a sai ga Allah ya kawo sauƙi a rayuwa, an samu luɗufi. To wannan bayani akan auren ɗaya kenan a taƙaice. Amma tabbas akwai rashin zaman lafiya. Kuma akwai matsaloli da yawa da za ga 'yan uwa ana fuskanta musamman tsakanin matan da mijin. Akwai rashin zaman lafiya gaskiya. Da kuma yawan kai ƙara. Yawan kai ƙara. To Allah ya kiyaye. Yau ta je wajen wannan ta ce kana kaza, kana kaza, ta je wajen wannan, ta je wajen wannan. To dai ba irin abin da ba a fuskanta. To.
Alhamdulillah, wannan shine bayanin auren ɗaya a taƙaice tare da ni almajirinku Usama na Annabi a cikin wannan tasha tamu ta wato masana tauraron ɗan adam da muke kawo muku wannan karatu. Idan wannan shigon ka na farko wannan tasha, ka danna like, sannan kai subscribe saboda al'umma su amfana. Sannan kuma yan uwa a daure a dinga yin sharing saboda amfana al'umma manzon Allah. Sannan masu buƙatar bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko sanin burujinsu ko bincike akan yanayin sana'ar da ya kamata ka yi ko garin da ya kamata ka je neman kuɗi ko kuma wato ainihin zobe da muke bayarwa, zoben burji. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Mai aiki ɗaya dafa jalabi ne da yardan Allah. Mai aiki biyu kuma tauraron ɗan adam ne, samun promotion, samun ƙarin matsayi akan duk sabgan da kake da yardan Allah. Samun tarin jama'a akan duk sabgan da kake, samun karɓuwa a ɓangaren kasuwancinka. Wannan shine abin da yake da yardan Allah. Sannan sai mai aiki uku, shi kuma ismullahi azam aiki 100 ba ɗaya yake yi. Wato ainihin mai aiki uku shi kuma yana hanyar samun manyan kuɗaɗe da manyan alkhairai da samun buɗe-buɗe daban-daban a rayuwa wanda baka tsammani ba zai kira ka yi maka alkhairi. Shi kuma aiki 100 ba ɗaya ne. To ayyukan da dama kuma yana maganin rariyan hannu. Mutum ya ce maka yana samun kuɗi bai san ina suke zuwa ba. To insha Allahu rabbi idan yayi wannan zobe, Allah zai saita masa al'amuransa, Allah zai buɗa masa, kuma za ga al'amuransa sun saitu. Alhamdulillah, wannan shine bayanin mu. Masu buƙatar tuntuɓar mu za su iya samun mu a lambar waya kamar haka: 090 21 86 93 10. Wannan lambar kira kenan. Lambar WhatsApp kuma 080 60 59 34 86 93, a 60 59 34 86, 080 60 59 34 86. Lamban WhatsApp ɗayan kuma ita ce 081 46 53 4533. Wannan shine lamban WhatsApp insha Allah rabbi wanda za ku iya samun mu. Idan kuna buƙatan kuma ganin mu, a kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya. In ka zo jihar Kano, cikin birnin Kano, ƙwaryan birni, insha Allah rabbi ka ce ina ne ƙaramar hukumar Dala, za a kawo ƙaramar hukumar Dala. Daga nan ka tambaya ina ne Ɗan Dishi, a titin Malam Sani mai 20 ne, insha Allah rabbi za a kawo ka nan. Daga nan za ka tambaya waye Usama na Annabi, insha Allah za a kawo ka inda muke, insha Allah rabbi. To wannan shine bayanin da muka yi akan auren ɗaya. Sannan ina ƙara jan hankali, kaka ga wai kana son budurwa ka kana tsananin santa. Wallahi duk sanda take maka, ko me ta ce ma za ta yi, in aka yi auren za ka ga in ba wata ikon Allah ba sai ta rikide ta wannan. Amma ba abin da Allah baya canzawa. Amma fa kadar auren ne aka yi ta rikide ta canza, za ta dinga ma abin da za ka yi tsammanin kai ka ce anya wanta ce kuwa. To wallahi ita din ce yanayin auren naku ne a haka. Komin kyanta, kar ka ga haɗaɗɗiyan budurwa doguwa fara kyakkyawa ka ce wai kai ai a ai ko ba kyau ai Allah ne mai. To Allah ne mai, Allah kuma zai tabbatar maka da cewa shine mai. Ai da abin da Allah ya sanar da kai kuma ka sani, to kamata ya ka kiyaye, sai Allah ya kiyaye ka. Kada in cika da surutu, wannan shine bayanin da muka yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kada ku manta ni ne almajirin ku Usama na Annabi, sai kuma mun haɗu a auren biyu insha Allah. Wassalamu alaikum.